Da da'awar Qur'ani ba Allah ba ne ya tsaya mata a wannan lokacin, da an disashe Qur'anin, da bai je inda ya je ba, kai bal saƙon ma da bai gama sauka ba. Amma da yake Allah ne, duk waɗanda suka kawo ma Qur'ani tirjiya sai da Allah ya kawar da su gefe. Ka tambayi waɗanda suka halarci Badar, za su baka bayani. An kashe manya-manyan arna a Badar, irin su Utuba ɗan Rabi'a, a Badar ne aka aika shi lahira. Irin su Abu Jahal, a Badar ne aka aika su lahira. Irin su Abu Lahab, a Badar ne suka bakunci lahira. Akwai manya-manyan arna da a Badar aka kashe, kamar yadda Badar ta ci manyan-manyan musulmi da yawa wanda sun samu shahada a Badar. Abin da ya faru a Badar shi kaɗai ya isa ya zama ishara ga duk wani bawa mu'mini cewa wallahi summa tallahi, in baicin Allah yake Allah, da tuni an kawar da wannan al'umma ta musulunci baki ɗayanta. Amma Allah da kansa ke faɗa cewa wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar kuna yan kaɗan, ba ƙasƙantattu ba. Eh, kada ka ce azilla kuna, a'a, kuna yan kaɗan, ba ku taka kara ko yan kaɗan ne yan hakan nan. Su kuma sun yi tari mai suna tari. Duka ƙoƙarinsu da burinsu shine a kakkaɓe musulunci da musulmi, Ƙur'ani a taka masa burki, daina zuwa ko'ina. Domin a wancan lokacin duka da me ake faɗa ne? Wa'in tambaye ku, da Ƙur'ani ne fa. Babu wani abu a wancan lokacin, babu wani littafi ɗaya da za ka iya kama sunansa ka ce kafuran Maka sun yi faɗa da shi in bai cin Alƙur'ani. Idan kuma akwai wani littafin da kafuran Maka suka yi faɗa da shi, suka yi ƙalubale cewa za a matsa musu da karatun kaza, don Allah muna buƙatar jin sunansa. Wane littafi ne kafuran Maka suka faɗa da shi? Alƙur'ani. To duk wanda ya faɗa da Ƙur'ani, to ya taka matakin da kafuran Maka suka taka ne. Shi yasa muka ce mun riƙe Ƙur'anin nan kuma muna kai. Duk cancakwatan masu cancakwato, duk hayaniyar masu hayaniya, duk hayagagar masu hayagaga, ƙarshen iya abin da za su iya mana shine su zo su hamu da duka. Ƙarshe idan dukan ya yawa su kashe mu. Shin dan Allah idan sun raba mu da rayuwar mu, sun raba mu da imanin mu? Da shi za mu tafi. Abin da ka san ba ka iya raba mutum da shi, ka haƙura da shi, ka ƙyale masa kayansa. Ku ƙyale mana imanin da muka ce mun yi, ba ku iya raba mu da shi. Idan kuna kallon mu akan bata, ku zo ku dage da wa'azi, ku dage da wa'azi, ku waye da kan al'umma cewa mu din muna kan bata ne, ku ganar da su daidai. Al'umma suna buƙatar daidai ɗin, an ki nuna masu. Mu zo mu faɗaɗa, a yi ta da'awa, a yi ta wa'azi, a yi ta ankararwa, a yi ta lurarwa, a yi ta zaburarwa. Wallahi sumatullahi, al'umma tana cikin akuba, tana cikin fitina, tana cikin tashin hankali fiye da tunanin mai tunani.